Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 25. Na fita na je na cire mishi kayan na dawo. Yaya Habibu yana jira na na shigo ɗakin. Na shigo ɗakin kenan ko jikin shi ban taɓa ba aka sake ɗauke wuta. Tsaki mai ƙarfi ya ce Allah ya sawwaƙe, NEPA suna yin abin da suka ga dama. Ya wuce zai tafi na ce baka ɗauki babbar rigar ka ba. Ya ce bara a nan gobe in na zo na ɗauka. Washegari kafin Yaya Habibu ya zo kayanmu a kintse suke saboda likita ya sallame mu. Chief tana gida don tana hutu, waya na yi na gaya mata yau Mai Nasara za shi gida, ta ce ga ta nan. Ta yi mishi rakiya, cikin 'yan mintoci kaɗan ta iso. Ita ce ma ta yi zirga-zirgar karɓar magungunan da aka rubuta mishi. Har yanzu Mai Nasara yana buƙatar kulawa ta musamman. Duk ranar Litinin za a kawo shi ganin likita, kar ki yi wasa da lafiyar yaron, na ce mata insha Allah. Yaya Habibu ya shigo ya tarar da bayanin da take yi kamar kullum, akan girmamawa ya gaishe ta. Ya tambaye ta yaya masu jiki, ta ce suna ta samun sauƙi. Dan ga babban ɗaki ma yau zai tafi gidan shi. Yaya ya yi dariya don ya san Mai Nasara Chief take kira babban ɗaki, wai ya fi kowa daɗewa a ciki. Suna 'yar hira ya ce mata kai amma mata suna wahala idan NEPA ta ɗauke wuta. Chief ta yi tsaki ta ce bari kawai, to janareto ya lalace, ai mantawa ne da na roƙi Mai Nasara ya gyara. Ko da yake shi ya yi sa'a tun da ya zo sai iya NEPA suka yi irin wannan ɗauke wutar. Ga shi har zai tafi mun dawo gida Chief tana rungume da Mai Nasara ita tana yin aikin shirya mishi ɗakin shi. Ta kama yi ma masu aikin shi guda biyu da Yaya ya ɗauko bayanin irin kulawar da ya kamata su rinƙa yi mishi. Uwale dattijuwa ce, ita ce renon 'ya'yan Mansur. Shi ne Yaya ya ba Yaya Habibu aronta saboda wai ta ƙware sosai, sai kuma Lami za ta rinƙa lura da kayan shi. Mun yi hira da Chief har bayan azahar kafin ta ce min za ta tafi, na ce to bari in je in gaya wa Yaya. Na je na dawo na ce Chief wai ki ɗan yi haƙuri nan da awa ɗaya yana da baƙi. Ta kalli agogon hannunta ta ce to babu damuwa, muka ci gaba da hira. Tana tambaya ta yanda aka yi ban iya kiran Yaya Habibu da wani suna sai na Yaya. Na yi murmushi na ce Tom ina ƙarama sunan da nake kiran shi kenan. Dan a gidansu na girma. Ta sake tambaya ta riƙo kenan aka kawo ki, na ce a'a. Na ba ta labarin mahaifina ke baiwa furanninsu ruwa yana kuma karantar da su karatun addini. Na sake wani murmushi na ce sai kuma na girma Yaya ya ce yana so na. Ta dariya ta ce ai an yi haka ya fi a ƙirga Nafisa. Rashin ganewa ne yake sanya wasu iyayen ƙin yarda da irin wannan auren, wai suna ganin tamkar darajar 'ya'yansu sun fi ƙarfin yarinyar da za su aura ɗin. Ba kuma haka ba ne, talaka da mai arziki duk ɗaya ne wurin Ubangiji. Babu wani wanda ya fi wani sai wanda ya fi ɗan uwan shi tsoron Allah. Da sauri Yaya Habibu ya shigo, ki yi haƙuri Chief na tsayar da ke. Ta yi murmushi ta ce babu komai barista, ai kowa ya san kai mai mutane ne. Allah ya taimake ka kan aikinka. Kowa yana ganin matuƙar ya ɗauke ka a matsayin lauyan shi to zai yi nasara a shari'ar shi don ka ƙware a cikin naka. Ya yi murmushi ya ce ba ƙwarewa ba ne kawai Chief, tsayawa ne kan gaskiya, don ban cika yarda ina karɓar kes ba sai in na tabbatar kai aka cuta, don ba na sha'awar taimakon mara gaskiya ya danne mai gaskiya. Very good of you wallahi, ta faɗi da ƙarfi. Wayar shi ta yi motsi ya ɗaga, maganar ta fito, muryar sakataren shi ne, yallaɓai baƙi suna son ganin ka kusan awa 2 kenan, za ka samu fitowa ofis ɗin ne ko a turo su gida? Su nawa ne? Ya ce a'a suna da ɗan yawa. Ya ce to ga nan fitowa. Ya kashe ya kalli Chief tare da miƙa mata cek ɗin da ya rubuta. Yana zaune a wurin ya ce ku saya wa 'yan uwan Mai Nasara janareto sabo, ku sa musu a ɗakinsu. Hannu biyu ta saka ta karɓa tana godiya, mun gode barista, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya raya maka Mai Nasara. Ya yi murmushi ya ce sai dai ki yi haƙuri, na so in kai ki gida don in ga wurin naki, amma ga ni da baƙi, zan gaya wa Ayuba ya tsaya ya kai ki, don wata rana mu kawo miki yaro ya gaishe ki tare. Madalla. Yaya Habibu ya tattara komai ya watsar. Babu abin da ya tasa a gaban shi in ban da aikin shi, sai ko ni da ɗan shi Mai Nasara wanda nake ganin kamar gaba ɗaya zuri'ar su sun mai da shi ɗan cikin su, kowa son shi yake yi. Gashi cikin ƙanƙanin lokaci ya haɓaka kamar bai taɓa rashin lafiya ba, sai ƙiba yake yi. Ya ajiye guraye a wuya gwanin sha'awa, gashi kamannin shi da Yaya Habibu, amma kowa ya sani farar fatar shi da yalailan gashin kan shi nawa ne, sai Umma ce kawai ta ƙi yarda da hakan. Ta ce wai komai nashi na Yaya Habibu ne. Ina jin su ita da Yaya a ranar da ta zo duba Mai Nasara ta kuma kawo mishi sassaƙe-sassaƙen bori wai a rinƙa yi mishi wanka ana ba shi yana sha. Na karɓa na baiwa Uwale na ce a yi maza a fara yi mishi yanzu tun tana nan. Ta gani don tana ta jaddada kar a yarda a ƙi yi mishi.
Na dawo falon na ce yanzu za a dafa, Umma a fara yi mishi. Ta ce yauwa Nafisa sannu kin ji. Na ce to. Na shiga kicin na ɗebo mata farfesun kaji na ciko mata kwano da shi na zo na ajiye mata. Sannu Nafisa ta sake faɗi, Yaya Habibu ya kalle ni, ina nawa? Na ce ai kayan ciki ka ce kana so. Bai ƙarasa ba ya ɗebo min wannan ɗin. Na je na kawo na samu Umma tana yagar ƙirjin kaza tana cewa ai komai na yaron nan naka ne Habibu. Bai ɗauko Nafisa ta komai ba. Ya murmushi ya ce Umma ashe ni fari ne. Ta maza ta ce fari ne mana. Ai gwagwarmaya ce ta sa ka duhu, yau kana cikin jirgi ka nufi wata ƙasa, gobe kana cikin mota ka nufi wata jiha. Kullum kana cikin zulumin shari'ar mutane da kake karewa a kotuna. Da za ka bar komai ka zauna a gida ai fari sal za ka zama. Yaya Habibu ya yi dariya, ni kam ban yarda na yi dariya ba. Uwale ta zo ta ɗauki yaro ta tafi da shi za ta yi mishi wankan maganin. Muna jiyo kukan shi Umma ta damu, kai wannan hakan ya yi yawa, ta iya wankan kuwa? Yaya Habibu ya ce Umma yaron nan ya koyi rikici, wani lokaci ko barci bai barin mu mu yi shi. Ta ɗan yi shiru, jimawa kaɗan ta ce ai kukan ma naka ya ɗauko, kai ma da haka kake. Na ɗan kalli Yaya Habibu ina murmushi. Ya ce Umma kin ga kin sa Nafisa za ta zolaye ni. Ta ce a'a babu ruwanta da kai, sha'anin gabanta take yi. Na ce a'a to. Na ɗauki kwanon farfesun Umma da ta cinye na ce mata kayan cikin yayi a kawo miki yanzu? Ta ce a'a sai an jima. Ni kam cikin zuciyata murnar yadda Umma ta sassafto take nuna mana ƙauna nake yi. Na kuma san Yaya Habibu ya fi ni farin cikin haka. Don kuwa shi mai son mahaifiyar shi ne. Amma ƙiyayyar da Amina ta rinƙa nuna mana a sarari ya sanya Yaya Habibu ya ɗora jiki a ita. A yanzu kuwa in har Umma ta zo to bai zuwa ko'ina. Zama a gida yake yi su yi ta hirarsu mai daɗi irin ta ɗa da mahaifiyar shi da suke son juna. Washegari da safe Umma tana shirin tafiya, Yaya Habibu ya gama shirya mata tsarabar da ya yi mata a cikin mota. Ya dawo ya ɗauki Mai Nasara yana cewa mu je mu yi wa Umma rakiya. Na zo na tsuguna ina mata sallama tana musawa sai ta ce wannan karon dai har zan tafi baki min dambun naman rago ba. Na yi murmushi na ce Umma ga dambun naman rago can ƙwallo guda na sa an kai cikin mota don ki tafi da shi. Ta yi murmushin jin daɗi ta ce to Allah ya yi muku albarka ya raya muku babanku. Yaya ya amsa amin. Ni kam shiru ne ban ce komai ba. Mai Nasara ya cika kwanaki 100 a duniya, girman da ya yi na ban mamaki ne. Ina kwance jikin Yaya Habibu a ɗakin shi bayan mun kammala wasanninmu, don ni kam kulawar da nake yi da lokacin ɗana ke baiwa Yaya ko Mai Nasara ba na yi wa haka, don shi baban shi ya wadata shi da masu kula da shi. Shi kuma Yaya Habibu a yanzu na san ni kaɗai ke gare shi, ya daina kula 'yan matan bariki. Ta hanyoyi da yawa na gwada shi na gane ya fita hanyar wannan harkar. Don zirga-zirgar abokan shi a gidan ta yi sauƙi sai Mansur kawai, shi ko wannan ƙa'ida ne in suna gari to za su ga juna, don haka babu abin da ba na yi don in ga na faranta mishi rai. Ko da ma can ni kishi ne ke haɗa ni faɗa da Yaya. In an tutsiye ni in faɗi laifin shi guda ɗaya, bayan wannan ba zan iya ba. Yaya na ga komai na ƙara shishshige mishi jiki tamkar zan narke, mu haɗe wuri ɗaya. Cikin shagwaɓa na ce mishi Yaya lokacin barci bai yi ba ne? Ya ce to ga wasu yanzu lokacin barci ne Nafisa, amma ga ma'auratan da ke son juna yanzu lokacin hutu ne. Lokaci ne na nuna wa abokin zama ƙauna da soyayya. Ya zuba min ido yana kallo na ya ce Nafisa har kullum zuciyata tana tausayin mutumin da ya rasa masoyin shi a wurina. Babu abin da ya fi so daɗi, babu abin da ya fi shi sanya ɗan adam cikin nishaɗi. Shi ne abin da yake saka ka yi kamar ka samu duk wani abin da kake nema a duniya. Haka nan in ta juya maka baya, Nafisa, ka rasa masoyinka sai ta sanya ka rinƙa jin tamkar ka rasa komai na rayuwar duniya. Ka yi ta zama tamkar kai kaɗai kake zaune cikin duniya. Wannan dalilin ya sanya na girmama duk wani wanda na san yana so na. Ya ɗago fuskata yana kallon cikin idona. Ba na iya gajiya da ke, ke ma kin sani. Amma hakan ba zai sa in kin ga zan ƙware ki ki ce a'a ba. Raina ba zai ɓaci ba. Ya ɗan yi murmushi, kina jin barci? Ban yi magana ba. Sanya bakina kawai a nashi ya yi ya cafka ya ƙanƙame ni. Tsawon lokaci babu abin da ban yi ba don in ƙara tabbatarwa da Yaya cewar ni kaɗai zan iya ɗaukar nauyin biya mishi buƙatar sha'awar shi. Da safe sai da na gama shirya mana abin karyawa na je na tashe shi kafin ya gama abin da zai yi ya fito. Na je na ɗauko Mai Nasara na kawo mishi. Ya karɓe shi muka fito falon shi. Yana gaya min za mu yi hutun sati 2 a London a satin nan mai kamawa. Daga nan sai mu kai Mai Nasara asibiti a duba mana lafiyar shi ko kuwa? Na ce amma tun da Idris ma yana hutu sai mu je tare ko? Ya ce eh hakan yana da kyau.
Hutu mai daɗi muka yi a London, muka ziyarci wurare daban-daban na shaƙatawa. Muka kai Mai Nasara asibiti ya ga likita, muka dawo gida zukatanmu cike da nishaɗi da ƙaunar juna. Watan shi 7 a lokacin nan, jikin shi ya yi ƙwari. Ina kwance a ɗakina wajen ƙarfe 8:30 na dare, Yaya Habibu ya shigo cikin shirin yin zuba mishi ido ina sauraron abin da zai ce. Sai ya ce, taso ki zo ki yi min rakiya. Na ce ina? Ya ce in ba za ki ba kawai mu tafi. Na tashi na ɗauki gyalena na biyo shi a cikin motar shi, na samu Idris da Mai Nasara. Na shiga gaba na zauna. Yaya motar ya tada yana cewa na gaji da rashin kirkin ki, na lura in na biye miki sai kin ga za ki sake haihuwa za ki nemo ta. Ƙofar gidan Chief ya yi fakin. Na ce tab, ai ba laifina ba ne, na tambaye ka izinin zuwa ya fi a ƙirga kana cewa ba yau ba. Mun yi sa'a Chief ɗin tana nan a gida, hannu biyu-biyu ta karɓe mu tana rungume da Mai Nasara. Ta zaunar da Idris kusa da ita tana cewa ai da har na yi fushi da ku. Barista ya ce ki yi haƙuri Chief, aiki ne ya min yawa, ga tafiye-tafiye, ita ma madam ba ta zauna ba. Dan da ita nake tafiyar. Yana maganar yana kallo na cikin zolaya. Kin san ba ta son ina barinta a gida. Ta ce ai gaskiyarta, ta san halinka ne. Ya yi dariya ya ce har da ni ɗan naki Chief? Ta ce eh a'a ban da kai ɗana. Muka yi dariya. Tsawon lokaci Chief tana magana kan girman Mai Nasara da ta gani, Yaya Habibu ya yi mata cikakken bayani kan kai Mai Nasara asibiti da muka yi. Har 10 na dare muna gidan Chief kafin mu ƙare za mu tafi. Mun fito tare tana mana rakiya. Yaya Habibu ya buɗe bayan motar shi ya ce ko akwai yara a kusa su shigar da wannan. Chief ta tsaya tana kallon Yaya. Yana sauke mata kwalaye yana ajiyewa a ƙasa. Ya gama ya rufe bayan motar ta ce, kai barista ba ka gajiya, ran nan ma ka aiko Ayuba. Muka shiga mota ta buɗe baya ta miƙa wa Idris Mai Nasara tana cewa na gode, Allah ya saka da alkhairi. Muka ce amin. Watan Mai Nasara 11 yana gudu ya zama gabjeje. In ma banda baya magana sai a yi zaton ya shekara 2 saboda girma da ƙarfi. Sai dai in banda Yaya bai iya faɗin komai ba. Har ni ma Yayan yake kirana. Yaya Habibu kuwa ya tubure wai sai lallai in daina kiran shi Yaya, don in ba haka ba zan sa 'ya'yan shi su rinƙa kiran shi Yaya. Wajen ƙarfe 9 na dare ne na gama tsala kwalliya ta burgewa, na feshe jikina da turaren, ƙamshi sosai nake yi. Na fito na shiga kicin na juye mishi farfesun 'yan shila a kwano. Na tafi kai mishi. Na tarar da shi a zaune kan doguwar kujera yana rubuce-rubucen shi. Mai Nasara kuwa ya yi kaca-kaca da wurin, ya kifar da kunun shi da na kai ma Yaya ya bashi. Ya zubar da ruwan da za a wanke mishi baki, haushi ya kama ni. Na ajiye kwanon na juya na ɗauko dasta na goge wurin. Ya yi kyau, na fitar da kayan na dawo na same shi na daɗa mishi duka a baya. What nonsense is this? Kafin in yi mishi bayani sai kawai na ji rankwashi a kaina. Na sa hannu na dafa wurin tare da cewa la la la. Na ɗaga ido na kalle shi, ya ɓata rai ƙwarai. Ya ce ba na son rashin kunyar da kike min na dukan yaran nan da kike yi a gabana. Kenan ba ni da ikon cewa a bar abu a bari. Ban iya ce mishi komai ba. Na soma yi mishi kuka. To yi haƙuri. Nafisa, yi haƙuri, na yi kuskure da na ranƙwashe ki, ban kyauta ba, yi haƙuri don Allah kin ji. Ban kalle shi ba. Zo ki ji. Ya miƙa hannu zai jawo ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.